Cutar ruɓewar kofaton tumaki dai cuta ce mai haɗarin gaske, kuma wani lokacin makiyaya kan yi kuskurenta da cutar kumburin ƙafa. Amma ina, ita cutar ruɓewar kofato kan sa kofaton tumaki ya ɓare ya kuma rududdige, har wani lokacin ma kofaton kan fita. Tare da ni a shirin namu na kiwace-kiwace na yau akwai wani ƙwararre a fannin nazarin ciwon dabbobi na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa, wato NAERLS, Malam Bello Musa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To da farko dai malam, za mu so mu san menene ma wannan cuta ta rubewar kofaton tumaki.
To wannan cuta ta ruɓewar kofaton tumaki yakan kama su ne a kan nan kamar yadda sunansa muka faɗa, a kofato. Yawanci idan ya kama su a kan kofaton, yakan sa su riƙa ɗingishi, kuma ya fi kama su inda sun fi kamuwa da wannan cutan inda akwai danshi-danshi ko da damina.
To yaya mai kiwo zai gane dabbarsa ta kamu da cutar ruɓewar kofato?
Na farko, tunkiya idan ta kamu da wannan cutan, daga farko dai ba zai nuna alamu ba. Kai ma ba za ka gane ba. Sai dai in ka lura ko aka duba aka yi sa'a, za ka ga tsakanin kofatan sun yi ja. Lokacin farko farkon ba zai ita tunkiyan ba za ta fara ɗingishi ba. Tsakanin kofatan za su yi ja, sai nan gaba kaɗan idan ta kai kamar kwa sati 2 zuwa sati 3, to cikin zai yi ja, zai ɗan fara ruɓewa, tsakanin kofatan zai fara ruɓewa, sai ka ga ita tunkiyan ta fara ɗingishi. To idan ta fara ɗingishi, za ka ga yadda take kiwo ma, wani lokacin in duka kafafun gaba ne suka kamu, za ka ga kafin ta in za ta yi kiwo sai ta durkusa. Za ka ga sauya girmanta, ba ta girma yadda ya kamata, da kuma yanayin kiwonta ba sosai ba, da duk wani abin da ya shafi alaka na jin daɗi dai za ka ga ya ragu a gare ta.
Waɗanne irin matakai ne makiyayi kan iya ɗauka domin rage haɗarin kamuwa da wannan cuta?
Na'am, wato yawanci wannan cutan dai kawo ta ake. So a koda yaushe za ka ga wato akwai rashin kula a irin yadda mutum ke shigo da dabbobi, sababbin dabbobi, bakon dabba a cikin garkensa. A koda yaushe in zaka shigo da bakon dabba wanda baka kula da ita ba, ko ta da wannan cutan, ko kuma ta shiga kasuwa inda akwai wannan cutan, ka sayo ta a kasuwa ka kawo gida, kaga ta wannan hanyar zaka kawo wannan cutan a cikin garkenka. Na biyu, wato su kansu tumaki a kofatan akan yanka su, wani lokacin za ka ga kofatan suna girma. Saboda haka yanka kofatan nan yana rage haɗarin kamuwa da wannan cutan a garken dabbobin mutum. A koda yaushe a yi ƙoƙari a riƙa yanka wannan kofatan. Idan ana yankawa, za ka ga Ana rage tsawonsu.
Ana rage tsawonsu.
Wanda ke yankawa yana daɗa kare kanshi daga, yana daɗa kare dabbobin shi daga kamuwa da wannan cutan. Sannan na uku shine wato ita wannan cutan ta fi son inda akwai danshi-danshi. Saboda haka wato duk wanda ya bar inda tumakansa suke kwana, ko shingen tumakansa, ko inda suke zuwa kiwo, a wurin akwai danshi-danshi, akwai datti-datti, so za ka ga cewa idan har aka samu kwayan cutar nan ko da ɗan kaɗan ne a wurin, za su saurin yaɗuwa yadda za su kama dabbobin nan da sauri. Kaga danshi-danshi shi ma wani rashin kula ne idan ka bar shi a cikin gonarka ko a cikin shingenka ko a cikin inda dabbobinka ke kwana. Idan suna da wannan danshi-danshin, wani haɗari ne wanda ke saurin kawo wannan cutan a cikin dabbobinka. Sannan na uku, wato akwai wani lokacin akwai yawan haɗa dabbobi wuri ɗaya. Sai ka garken ka dabbobi inda ya kamata a ce ɗaki dabbobi guda tumakai biyar ya kamata shiga ko 10, sai ka sa 20 ko 30. To idan ka cunkushe su a haka, dole ko za ka ga cewa sun haɗu sun cunkushu, ba su jin daɗi, kuma yawanci fitsarinsu zai sa wurin ya yi danshi danshi kamar yadda na riga na faɗa, kuma sun taru. Idan akwai dabba wanda take da wannan cutan a cikinsu, za ta saurin yaɗa shi tsakanin sauran. Kaga irin wannan cunkusa wannan da ake cunkusa dabbobi wuri ɗaya a lokaci ɗaya kamar inda suke kwana, shi ma wannan wani yanayi ne wanda ke zai iya sa ka kawo ya sa yaɗuwar wannan cutan a cikin gonan mutum. Sannan na huɗu, wato wani lokacin wannan cutan takan kama kohoto ne. Yawanci idan za ta kama kohoton nan, sai ta ɗan samu ɗan kafa inda aka samu ko kohoton ya ɗan ji ciwo ko ya ɗan gurje, to ta nan ne wa'annan ƙwayoyin cutan suke samu shi shiga. To wani lokacin inda dabbobinmu suke kiwo, za ka ga ciyawan ya yi tsawo, kuma ciyawan irin mai tauri taurin nan wanda zai iya gurza kafan idan dabba ta taka. To irin haka za ta iya samuwa, za ta iya idan ta samu wannan gurjin ko ɗan ciwo ɗan kaɗan tsakanin kofatanta ko akan duwatsu haka, idan ta samu ɗan Gurji kaɗan tsakanin kwafatanta. To in ta je ta taka inda akwai ƙwayoyin cutar nan, za su yi saurin kama wannan dabban. Sannan a koda yaushe kuma za ka ga idan mutum shi makiyayi wanda ke da dabbobi, in ya san wannan cutar na gonan wane ko na cikin dabbobin wane, to duk inda ka ga dabbobin wane nan suke kiwo, to ka nisanta naka da zuwa wurin. Idan har naka suka kai wurin ko inda suka haɗa mashaya, kaga naka su ma za su ɗaukar wannan cutar daga wannan wurin. Saboda haka a riƙa kula.
To idan misali tunkiya ta kamu da wannan cuta ta ruɓewar kofato, to yakan ja koma baya ne ga shi makiyayi dangane da kiwon da yake?
Idan tunkiya ta kamu da wannan cutan na kofato, yakan jawo koma baya sosai ga shi mai dabbobin, don ita tunkiyan za ka ga cewa girmanta ya ragu. In dama ba da nono take, irin akwai wasu dabbobi da ke ba da nono, za ka ga ba za ta iya ba da nono ba. In kuma tana shayarwa ne, za ka ga idan ma misali wanda ke shayarwa da 'ya'ya biyu, za ka ga shayarwar nonon ba za su isa 'ya'yan nan da suke sha ba, don saboda kamuwan cutar nan ya sa ba ta iya kiwo sosai, ba za ta iya ci abinci yadda za ta iya sarrafa shi a cikin jikinta ta ba da nonon nan ga 'ya'yan tumakin da take shayarwa ba. Saboda kaga wannan koma baya ne. Na biyu, ita kanta tunda ba koshiya take ba, in ma ya kamata a ce ta ɗauki ciki ne, kaga a lokacin nan saboda wannan cutar zai hana ɗaukan ciki. In kuma ana kiwonta ne kamar raguna waɗanda ake kiwo don a yanka ko a don naman su, za ka ga saurin girman su ya ragu. So kaga ta haka wannan koma baya ne ga shi kanshi mai dabbobi. Na uku kuma, a kowane lokaci za ka ga cewa ita wannan cutan in ta kai ta kawo, wani lokacin fa dabba sai ka sai da ita ko ka hidda ita gaba ɗaya daga cikin garkenka, saboda kaga alama za ta zama haɗari ga wannan. So kaga asara ne a gare ka ka fitar da dabbanka saboda cuta ko don ka sayar. Kaga lokacin in ma za ka saida, ba za ka saida yadda ya kamata ka saida mai lahiya ba.
Gaskiya ne. Wannan cuta ta ruɓewar kofato da muke ta dai bayani akai, tana warkewa?
Na'am, wannan cuta ana warkar da ita.
To, ta wace hanya kenan ake bi?
Na'am, na farko dai idan ka ga tunkiyanka ko tumakanka sun kamu da irin wannan cutar, na farko abin da mutum zai yi shine ya kama tumakan nan, ya dubi kofatan, ya wanwanke kofatan, sannan ya yanyan idan suka sun yi girma, don wani lokacin idan suka kamu za ka ga wasu kofatan sun ɗan yi girma yadda ya kamata a ce a yanka su, so sai a yanyanka su. Kuma inda wannan ciwon ya kama, za ka ga wurin ya ruɓe, sai a cire duk inda ya ruɓin nan. Amma a lokacin da za a cire wannan inda za a lokacin da za a cire inda ya ruɓin nan, zai ƙara sa dabban ta ƙara ɗingishi. Amma ka a damu, idan aka cire a samo magani. Akwai magungunan da ake samu a kasuwa wanda magungunan kashe cuta ne, kaman akwai wani wanda ake kira oxytetracycline spray, wanda za a iya shafawa ko a hura a daidai wurin nan, wanda zai hanzarta warkar da, wanda zai kashe ƙwayoyin cutar nan kuma ya hanzarta warkar da wannan kwafaton. Sannan kuma akwai na allura wanda za a iya badawa, wanda suka ƙunshi akwai oxytetracycline, akwai ampicillin, akwai streptomycin. Sannan idan kuma za ka yi amfani da waɗannan, ya kamata ka kusanci, ka nemi shawaran malaman dabbobi waɗanda ke kusa da kai don sanin yadda za a bayar da su da kuma yanayinsu gaba ɗaya don ka samu mai kyau.
Ko akwai wuraren da mutum zai samu magunguna?
Na'am. Na'am, kaman yadda muke a nan kasan akwai ƙananan hukumomi, kuma a kowane karamar hukuma akwai asibitin dabbobi. So nan shawaran da muke badawa shine idan mutum ya samu matsala da dabbobinsa, ya yi ƙoƙari zuwa wannan karamar hukuma kuma ya tambayi inda asibitin dabbobin nan yake. Idan ya je nan zai samu malaman dabbobi waɗanda za su taimaka masa akan irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Malam Bello Musa, wani ƙwararre a fannin nazarin ciwon dabbobi na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa NAERLS kenan da bayanin cutar ruɓewar kofatan tumaki.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.